Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan kuma ma'aikatu su ma sukan zo su sayi fili su bayyana wato irin al'amura da suke gudanarwa a wato ma'aikatan tasu. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin kamar yadda aka saba sani a ranar Laraba mukan gayyato dattijon nan, shahararren ɗan kasuwa, ɗan gwagwarmaya, wanda sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, kuma ga shi yau ana damawa da su. Ba kowa bane sai illa Dr. Bature Abdulaziz. Dr. Bature Abdulaziz, Allah ya albarkace shi da yawan shekaru da 'ya'ya da abubuwa da yawa. Dr. Bature ya yi gwagwarmaya daban-daban tun daga tasowa har zuwa yanzu, ya riƙe mukamai daban-daban, kuma mai sharhi ne da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Ba ga dakta kasancewarsa ɗan kasuwa, kuma dakta manomi ne, domin ni ganau ne ba kuma jiyau ba. Ni na san cewar dakta ɗin manomi ne ƙwarai da gaske, ba wai muna noma ba, dakta manomi ne ƙwarai da gaske. A yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa, inda za mu duba mu yi tsokaci, dakta ya mana tsokaci dangane da kalaman shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya a daren Litinin a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a can Iko, jihar Lagos. Dakta, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
To dakta, barka da warhaka, tare da fata an wuni cikin ƙoshin lafiya.
Wallahi masha Allah, masha Allah.
To alhamdulillahi, bari mu fara da jin ra'ayin dakta idan ya kalli kasafin kuɗin da shekarar 2025 wanda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a makon da ya gabata. Shin menene ra'ayin dakta dangane da wannan kasafin kuɗi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am. To har yanzu dai dakta suna kimtsawa kafin nan? Na'am.
Yaro ya turo ma text, ka duba.
Na'am, to insha Allah.
Wato, masha Allahu la quwwata illa billah. Wannan kasafi na mai girma shugaban ƙasa, shakka babu Ya yi shi yadda ya kamata, kuma shi mai kai shi ya san makafar zanko. Yanzu kaman kan nan naka aka ce za a yi ma toliya, Alhaji Abdul.
Now to gashi na'urar dakta fa yau ga ta fara da karin kumallo a daidai wani lokaci. Ba mu san menene matsalar da take faruwa daga wajen dakta din ba. To amma dai na san insha Allah rabbi nan ba da jimawa ba wato na'urar dakta din za ta dawo daidai insha Allah rabbi, sai mu daura a kai. To dakta ko ya dawo ne? Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To dakta ha yanzu bai karaso ba. Da zaran dakta ya karaso za mu ci gaba da daura shirin. To ga dakta nan ya dawo a kan layi.
Masha Allah. Wato shi shugaban ƙasa shi ne yanzu jagoran wannan ƙasa tamu. Abubuwa da yawa yanzu ya fi mu sanin matsalolin da suke faruwa wajen sha'anin kuɗi, matsalolin da suke faruwa wajen sha'anin ƙasa, matsalolin da suke faruwa a ainihin fadarsa ko kuma mulkinsa. Tilas wani abin da zai fidda ƙasa shi zai ƙoƙarin ya ga ya kawo. To mu masu ba da shawara ko kuma masu wayar da kan mutane gwargwadon iko ya fahimtar mu, to muna ganin kaman shugaban ƙasa da ya kawo wannan abu majalisa, majalisa su duba shi, su duba shi. Wani abin da yake buƙatar a rage shi ya yi yawa, a rage shi. Wani abin da yake buƙatar a ƙara shi don an sa shi kaɗan, a ƙara shi. Wato misali kaman tsaro, aikin gona, ilimi, lafiya, masana'antu. Wato abin da ya sa kaga na kawo masana'antu a cikin wannan shiri, yanzu ƙasarmu daidai take yadda kuɗinmu ya faɗi a ƙasa. Yanzu ne lokacin da za a kafa masana'antu, domin yanzu ne mutane za su rage fita waje sai an je an siyo kayan waje, abin da za mu iya yin sa a gida. To ya kamata a ce gwamnati a ce wajen wannan a budget 'yan majalisa, ko da shugaban ƙasa ya sawo abin da bai kai ba wannan, ya kamata 'yan majalisa su duba su ga lokaci ya yi da ƙasar nan tamu za ta ginu ta fuskar masana'antu. An yi sa'a ga gas yana zuwa cikin ƙasa da zai taimaka masana'antu. An yi sa'a wata masana'antar bata buƙaci lantarki ko gas ɗin ba ma, solar nan ta ishe ta. To nake ga kamar 'yan majalisa a cikin ƙunshin nan su sa hankali sosai wajen ganin cewar masana'antu sun bunƙasa. Idan masana'antu suka bunƙasa, kamar yadda kowa ya sani, Najeriya ƙasa ce mai mutum miliyan 220 ko fiye ma da haka. Tunda ƙaruwa muke. Kamar yadda kullum nake faɗa a zantattuka na, duk ƙasashen nan neighboring country, wato ƙasashe maƙota da suka kewaye, ba su da inda za su je su siyo kaya sai sun tafi Turai. To idan ana da shi a nan Najeriya kuma an bunƙasa masana'antun su, duk sanda suka shigo Najeriya gani suke za su sai kaya kamar sadaka. Domin yawwa, domin kuɗin mu ya faɗi. To tunda kuwa za su shigo, ga buƙata ta cikin gida, ga buƙata kewaye mu, to za ka ga buƙata ta ƙaru ta buƙatar masana'antu. Lalle masana'antu tana ɗaya daga hanyar da shugaban ƙasa yake ƙoƙarin ya fidda Najeriya daga kunya. Domin na farko ka ga idan masana'antu suka yi yawa, za ka ga Aiki da yara suke tafiya rigime-rigimen nan, faɗan daba, faɗan daba, faɗan ina ne, faɗan ina ne. Ai duk rashin aikin yi ne.
Kwarai.
Akwai masana'antu, za ka ga gaba ɗaya komai ya zama shiru kaman ba a yi ba. Kuma za ka ga nairar nan tamu da ta faɗi muguwar faɗuwa. A tashin masana'antu za ka ga economy ɗin namu yana sakko da naira domin zai iya ɗaukewa economy ɗin na ƙasa. Saboda haka 'yan majalisa, in wasu suna ji na, idan aka yi wa masana'antu ƙaramin ɗiba, ku ƙara, ku ƙara, domin akwai buƙatar masana'antun a yanzu. Bari in gaya ma, idan gwamnati za ta yi kyakkyawan tsari daga nan zuwa zaɓe na biyu, masana'antu za a sa mata kulawa, kuma za a sa mata tallafi, za a sa mata ido, a ga ana ba wanda suka dace ake ba, ko kuwa waɗansu kawai ake ba daban marasa wanda ba su dace ba. To ina tabbatar maka kafin ƙarshen tenuwar wannan gwamnati, Allah ne ya san ci gaban da za a samu wajen samar da aikin yi, wajen gyara economy, wajen wato a saukar zafin kai, zafin rayuwa da yawa mutane zafi. Za ga komai ya ɗan ya sauka ƙasa daga kan dala, daga kan man fetur, daga kan wutar lantarki. Saboda haka a waje na wannan bajet da aka yi, a idan shugaban ƙasa ya riga ya yi bajet, tunda hankalin senators ai su 100 ne da wani abu, ba dama a ce hankalin shugaban ƙasa ya rinjaye nasu. Kuma bayan wannan kaga yan rep su ma wajen mutum kusan 300 ne da wani abu, ba dama ce hankalin shugaban ƙasa ya rinjaye abin hankalinsu akan gudanar da ƙasa, akan ci gaban ƙasa, akan yadda za a tallafa ƙasar nan mutane su fita daga cikin matsala, su fita daga cikin wahala. Na'am.
To baya ga wannan, idan muka kalli yanayin kunshin shi wannan kundin wato a kasafin kuɗi, an ba ma ɓangaren harkan tsaro wato fifiko mai yawa tare da ɓangaren ilimi da kuma wato wani ɓangaren kiwon lafiya. Shin dakta, me za ka iya cewa? Mu fara da ɓangaren wato tsaro, wadda kullum kowane shekara yakan samu wato tsoka mai yawa a kasafin kuɗi.
To idan aka faɗi tsaro, na san daga baya in zan yi bayani kuma zan yi bayani akan aikin gona.
Kwarai da gaske.
Bari na fara na tsaron, domin sai da lafiya da zama lafiya komai yake tabbata a duniyan nan. Saboda haka tsaro, wajen tsaro abin
To masu kallon mu, shirin siyasar mu a kiran da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, muna tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz wanda yake MON daga jihar Kano, muke tattauna da shi ta manhajar Skype. To ga dakta ya dawo.
Yawa, wato ta wajen tsaro, saboda Allah ba dama wannan gwamnati take kai a yanzu, mu 'yan Najeriya mu ci gaba da matsawa ko mu ci gaba da koke-koke ko mu ci gaba da fashin baki da zai sa mutane a duhu, ya sa mutane a tsoro, ya sa mutane a firgita. Gaskiya ne, saboda Allah, tun daga watan 4 ko tun daga watan 6 yadda aka zafafa yanayin tsari na tsaro, aka ɗauki kwamandojin aikin manya-manyan janar aka kai su gefen inda rigima take, kowa ya san wannan abun ya sauka ya yi ƙasa sama da kashi 70%. Don idan ba dan ma Lakurawa wannan da suka shigo daga baya ba da yawa, wato ai da sai a ce ya fi ma kashi 70 ɗin cikin 100. Ba wai abin ne babu kwata-kwata, ba dama a ce irin wannan ta'addanci a ƙasa, kowace ƙasa a duniya, ko Amerika ce, ba dama a ce ta zo rana ɗaya ko wata ɗaya ko wata 2 za ta yi maganinsa. Amma abin za ka ga yana ɓata, yana ɓata, insha Allahu rabbi, da addu'a da ake yi za ka ga wata ran ma ya ɓata. Kuma kana ganin kamar yadda na faɗa a wancan program mu, wato sojojin ƙasa, ka san su ne tushen yaƙi. Gaba ɗaya su ne yaƙi. To amma zamani sai ya kawo wani abin ya fifita yaƙi na sama. Yaƙi na sama ba zai yi nasara ba dole sai da sojojin ƙasa. To amma duk da zamani ya sa Yaƙin sama, musamman ƙananan jiragen nan marasa matuƙa, musamman kuma a mutanen da ake rigima da su, an gane an fi cin galabarsu da jiragen sama. Za ka ga sama abin da ta yi, ƙasa kuma ta zo ta tisa. Idan ba a manta ba, watan da ya wuce ko wannan watan da ya wuce ko wannan watan da muke ciki, ka ji yanda a wannan ƙasa tamu ta je ta ƙaro jiragen sama 12, kuma kowanne da irin aikinsa na gyaran ƙasa. Saboda haka a harkar tsaro da shugaba ya sa kuɗi nan ya yi daidai. Abin da ya sa ya yi daidai, kamar ya ji maganar mutanen ƙasa. Kawai dai ni abin da nake kira, ba yaƙin ake so ba. Su wayannan bayin Allah da ake mu'amala nan da su, matasan nan na daji, ina roƙon su, Najeriya tasu ce su ma, kuma 'yan Najeriya ne su. Yadda kowa yake da iyaye ko 'ya'ya ko mata a Najeriya, su ma haka suke da ita. Su yi haƙuri, su duba Allah da Annabi, ya zamana cewar a zo a yi maslaha da gwamnati. Shugabanni ko gwamnoni da suke cewa su ba za su yi maslaha da ɗan tawaye ba, wannan ba kalma ce ta daidai ba. Kawai su faɗa simple, duk wanda ya ga ina son za a yi a sasantawa, maslaha, to ya faɗi yadda yake gani, ko gwamnati ta faɗi yadda take gani kafin a fara zaman. Kowa ya yarda da kowa sannan a zauna. Amma kada shugabanni su dinga magana gatsa-gatsa. Irin wannan maganganun shugabannin Amurka ne, in sun san sun fi ƙarfin mutane, sun fi son su bi su da zalunci, za ka ji suna su ba za su rabu da ɗan tawaye, ɗan ta'adda ba, su ba za su yi da abu da ɗan ta'adda ba. To a can su inda suke so su je su nuna ƙarfi. Yanzu misali, abin da yake faruwa a Isra'ila, a Gaza, abin da yake faruwa a Lebanon, ko? So nawa ana teburin shawara? Idan aka faɗi teburin shawara, dama da yake Bayahude Bayahude ne, ya san kalma ɗaya in ya faɗa kamar ya daɓa wa abokin sulhunsa wuta. Saboda me? Saboda ya san uwar gijiyarsu ita take sa su ma su yi wa musulmin haka. Dan ba ra'ayinta ba, ra'ayin uwar gijiyar Isra'ila ita take sa ake musu wannan ta'addanci. Saboda haka mu nan Najeriya, kar mu ɗauki tsari irin na waɗancan Yahudawa. Mu musulmi ne, majoratin Najeriya. Yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, da aka bayyana kuma aka faɗa a hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk tsari na addinin Musulunci, duk ƙasar da aka kai mata yaƙi, in ta dan a zauna lafiya, musulunta ɗaya. Idan ba za ku musulunta ba, ka ji sauƙi irin na Musulunci, idan ba za ku musulunta ba, to za ku biya jizya, a kare ku, a kare komai naku, amma sai kun biya jizya. A kare. To kaga maslaha kenan, yadda maslaha take kenan, ta ma ɗauko abu. Amma sai ka ji mutum shi dan yana ganin ya samu wani matsayi, abincin gidan a kicin ba dahuwa irin ta ɗan gudun hijira ba. Za ka ga yaro zai sa ma ya je ya shiga jeji ya masa yayayen kiraren tafasa, ya samo masa itacen tafasa da shi za a yi abin. Saboda haka maganar duk wanda ya ce ya miƙa wuya a wa'annan da suke a daji, in dai ya miƙa wuya ya zo a zauna da shi. Idan aka zauna da shi, sai a gaya masa abin da ake so, gwamnatin ƙasa take so ta gaya masa. Duk wanda ya ce ya yarda za a yi sulhu da shi, kaga ba zai ya zo ya faɗa da baki ba, sai ya kawo makamansa. Wani ya kawo makami uku, wani ya kawo biyu, wani ma sai ka ga yana da makami 10 kuma ya kawo. To wa'annan da suka ce a yi sulhu da su, kullum ina faɗa a program ɗin nan, idan da yaƙi ne sai a shekara 3 ana yaƙi, ba ku same su da yawa haka a dunƙule ba. Saboda haka muna kira ga tun daga gwamnatin Najeriya da zuwa gwamnoni, maganar cewar wanda ya yarda za a yi sulhu da shi, kada a dinga magana arrogant, wato ma'ana ana magana kaman mutum kamar yana ganin shi ta isa ta gadara. Wajen maslaha babu isa babu gadara, sai kowa ya sauke zuciyarsa, sai kowa ya sauke tunaninsa, da babba da kuma ƙarami. Ƙaramin in ka ce ba za ka sauke zuciyarsa ba, ba za ka sauke zuciyarka ba, Shi kuma Iblis sai ya zuga shi, ba zai bi ka ba. Kawai muna kira ga su na daji su kawo gwamnati a haɗin kai da goyon baya, su aje makamansu. Su shugabanni su aje maganar kamar mutum dan ya zo ya ajiye abu kawai sai a ce wai sai ka fara ajiye makami sannan za a yi wata magana. To in mutum ya aje makamin kuma kai mai magana da ka ga dama kana gadara, in ya aje makamin kuma daga baya kuma kai kuma ka karɓi ka komai nasa kuma ka ce ba za a yi sulhun ba, to ya kai kenan? An yi yaudara. Saboda haka ni dai fahimta ta, in wanda ya ce zai yi a bashi zai yi. Sai kuma ban sani ba ko in shiga aikin gona ko kuma.
Eh, za mu shiga aikin gonan yanzu ma kenan. A cikin kunshin na wannan kasafin kuɗi na shekarar 2025, kusan wato aikin gona ya samu kaso kaɗan ne ƙasa da dukkanin wasu wato a ma'aikatu. Yawanci gwamnatoci idan suka zo sukan mai da hankali su ce mutane su koma gona, musamman gwamnati da ta gabata na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda aka yi ta yin abubuwa na batun a koma gona. Wala Allah an ga alfanun haka ɗin a ƙasa, musamman ganin cewar an kulle boda a wancan lokaci, ana amfani da abin da aka noma a cikin gida. Zuwa yanzu a wannan kasafin kuɗi kusan aikin noma ya samu kaso kaɗan ne a ciki. Ya za a faɗa ya ce misali yanzu a lokacin da ake ta ƙoƙarin ganin cewar an bunƙasa harkar noma, yanda aka zamanantar da noma a duniya, kamar yadda na fara gani a gonan shi dakta, na san ya yi aiki da wasu abubuwa fasahohi na zamani ƙwarai da gaske, wanda ni ganau ne ba jiyau ba, na ji a jikina kuma na gani da idona. Me dakta zai iya cewa?
To kai da ba kawo ma zakka ba, ai ni ne kai zai shi.
Zakka zai zo daga baya, dakta.
Wato yadda jama'a suka amince suka zaɓi sanatoci, yadda jama'a suka amince suka zaɓi 'yan rep, sai an zaɓi don yi wa jama'a wani abin da zai amfana da jama'a, ya amfana da ƙasa, kuma shi kansa mulkin ya sa ya zauna daidai daram. To a cikin wannan ƙunshi da aka ƙunsa a ainihin aikin gona ba a ba shi rabo mai yawa ba, to akwai gyara babba da ya kamata a gyara. In kuwa ba a gyara ba, to akwai kuskure babba wanda za aka bar shi a ciki. Aikin gona nan da kake ji da gani, duka abin da ka sani a Najeriya, aikin gona ya fi ba kowa aikin yi. Kuma ba aikin yi ba muhimmi, wato aikin gona shi yake ciyar da Najeriya da 'yan Najeriya. Ka ɗauke shi sako-sako, kuma Allah bai kawo albarkar damuna irin ta bana ba. Wannan ba ta ya kawo bana, muna fata Allah ya kawo ta tafi ta.
Amin.
Amma ka san ba yadda bai iya ba. Allah yana iya kawo wacce ta fita ko ya kawo wacce bata kai ta ba. Dan kaga ana cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ka gani? Allah zai iya kawo damuna kamar wacce ta wuce ko wacce ta fita. To ina kuma iya kawo wacce ba bata kai ta ba. Abin da aya ta ce kenan. Ba dai ban ce ban yi bismillah ba, amma bisa girma Qur'ani na yi a zuciyata. Saboda haka ɗan majalisa, sanatoci da 'yan rep, ku kwance ƙunshin da shugaban ƙasa ya yi, samar da aikin yi a aikin gona har ma ya fi kasuwa. Samar da aikin yi, ba samar da abincin da za a ci, aikin gona har ma ya fi kasuwa. Saboda haka muna kira ga sanatoci da 'yan rep, ƙunshin nan na aikin gona ku buɗa shi, ku ƙara masa, ku tura shugaban ƙasa, shi ne rufin asirinmu. Bara in gaya maka, ba don Allah ya taimaka mana damuna bana ta yi kyau ba, to lallai wa damuna da ba ta yi kyau ba, to lallai da yanayi sai ya kusa yi wa gwamnati tsirara, sai ya kusa yi mata tsirara. Amma sai Allah ya rufe abinci, ya rufe asiri da abinci isasshe. Kawai kiran da muke yi dai a 'yan majalisa, amintattu ne ku wajen jama'a, amintattu ne ku wajen shugaban ƙasa. Ya san duk shawarar da za ku bayar wacce za ta shiga ci da ƙasa gaba ne. Aikin gona shi ke ba da aikin yi, aikin gona shi ke ba da abincin da za a ci. An zira ido ƙasashen da suka kewaye mu ma, balle ƙasashen Turawa.
Kullum suna son a ce wani bala'i ya samu Najeriya. Ka duba ka gani, ha kawai mutumin da bai san komai ba kan Najeriya, in ma a Najeriya bai taɓa shiga gona ba ko bai taɓa zuwa gona ba, amma sai ya shiga ya rubuce-rubuce kawai na iska don ya ba mutane tsoro, ya firgita mutanen ƙasa, ya ce bana za a yi yunwa. Shi fa bai ma san meye ma in ka ba shi, bai ma san meye ma abin da ake nufi da aikin gona. Saboda haka muna kira ga sanatoci, a tsakaninku da shugaban ƙasa amana ne, tsakaninku da jama'a amana ne. In kuka duba ƙunshin nan da aka tanadar wa aikin gona bai yi ba, ku kwance shi, ku ƙara masa lodi, ku rage lodin wani ku ƙara masa. Aikin gona muhimmi ne a ƙasa. Na'am.
To a dakta, bari mu leƙa Iko, jihar Lagos, inda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake wato hutun bikin Kirsimeti da na wato sabuwar shekara, inda bayan saukarsa wato jihar Lagos ya gudanar da wani taron manema labarai da ya yi karon farko tun daga hawansa kan mulki. A cikin jawabansa ya faɗi wasu muhimman batutuwa, musamman ma kusan guda biyar da mu iya cewa mun jera su. Na farko ya yi maganan batun wato haraji na wannan haraji, inda ya nuna cewar za a iya dawowa a cigaba da batun maganan wannan haraji, kuma yana fata majalisa za ta sahale masa. Duk da kai komo da aka ringa cece kuce akan wannan abun na cewar wani ɓangare sun ce su ba su yadda ba, akwai wasu kusakurai wanda ya kamata a gyara, suna ganin yankin zai iya cutuwa idan aka tabbatar da wannan. Amma kafin nan an jiyo shugaban majalisar dattijai, wanda dakta ya mana fashin baki a wannan rana da ya yi wannan magana na cewar babu gudu ba da ba, sai sun tabbatar da shi wannan doka, duk da 'yan Najeriya suna kuka cewar ba sa buƙata domin hakan ba su ga wani alfanu ba, amma shugaban kasa ya ce babu yadda aka yi. Abu na biyu da ya fi shahara a cikin maganar nasa shine na cewar bai yi da na sani ba, baya da na sanin cire tallafin man fetur. Sannan kuma ya yi magana batun tsotsayin nan da ya afku na masu rabon tallafi na abinci. Kafin mu je ga wannan, dakta, mu koma cikin zancen a farko na batun maganan wannan haraji wanda ya fi ciwo kowa tuwa ƙwarya, sannan kuma ku kuna shiga tsakani ne tsakanin 'yan ƙasa da shugabanni, tsakanin shugabanni da 'yan ƙasa, domin samun daidaito a dukkanin waɗannan ɓangaren, a ga kowanne an yi masa yin adalci.
To, gaskiya ne, a maganar haraji da ta zama tana majalisa har yanzu, ni a fahimta ta daidai ce. Amma wurin da ban fahimta ba, duk abin da 'yan arewa suke kuka bai musu ba, to a yi ƙoƙarin a yi gyara akan wannan abebai. Idan ya kai gyara akan wannan abebai, a tafi lafiya, shi ya fi a nuna ƙarfi ko a nuna isa, a yi abin da ake ganin kaman a ita ce hanyar mafita, ba ita ce mafita ba. Shi shugaban ƙasa idan ya yi wa mutanen da suka saba zaɓensa, in ya zo zaɓe, in ya ɗan kyautata musu ko ya saurari kukansu, wataƙila shi ma in ya dawo da buƙata a zaɓe shi, shi ma za su zaɓe shi. Kawai ni abin da nake kira haraji wannan wajibi ne. Tunda ni kamar da na gaya ma, na zaga ƙasashen duniya, da Europe da America da Far East da Middle East da Africa, na zaga wurare, Rasha, Japan ce kawai ban je ba. Ko ina na ga duk inda ka sani sai an biya haraji. Amma ko a can in aka takura haraji ya ƙarfi, suna kuka wa shugaban ƙasa. Kuma shugaban ƙasa idan ya ga kaman zai ɓata dangantakarsa da su, yakan saurari kukan ya rage. Ba ta aka yi a cire haraji ba, ƙasa ba ta yiwuwa sai da haraji. Tunda America ba ta da abin da ta dogara shi fiye da 30% irin haraji. Saudi Arabia nan da kake ganin komai kaman free, kaman kyauta, Saudi Arabia ma da kake gani yanzu ko ruwa za ka sha Saudi Arabia sai ka biya haraji. Amma abin da muke nufi ba haraji ne ba a so a Najeriya ba, a takura, a ƙuntata. In waɗansu suka ce kayan da ake so a lafta ya fi ƙarfinsu, a rage kayan. Abdul, ɗora ma ko masara mai kilo 100.
Na'am.
Idan ka ji ya ma nauyi ka ce na sauke, na ki saukewa, me za ka yi? Ai daka shi za ka yi.
Kawai wullar da shi zan yi.
To shi ne muke kira da duk masoyin gwamnatin ƙasa, masoyin Najeriya, wanda kuma baya son jayayya ta kawo cikas a Najeriya, to ya ba shugaban ƙasa shawara abin da mutanen Arewa ba sa so suka yi kuka da shi, da ba ma Arewa ba, har South West, South East, South South, wa'yansu wuraren su ma sun koka. To a rage wannan abin da ake kukan da shi. Ai durkusawa wada
ba gajiyawa ba ne, gaskiya ne.
Kuma ka zaɓo ka, ai ba wada ba ne, su sun ma fi ka tsawo. Ko ba su fi ka ba, Abdul, ko ba su fi ka tsawo ba?
A'a, su fi ni nesa ba kusa ba.
To yi za wata ran za a dawo wurinsu da buƙata. A musguna a ce za a sa tilas ko an ki ko an so, shugaban majalisa zai faɗa ba daidai ba ne. Amma haraji daidai ne, wajibi a kowace ƙasa. Amma 'yan ƙasa suka yi kuka an takura, a sauƙaƙa musu. Musamman muna cikin situation da muka baro kwana-kwanan nan. Duk abin da ka sani tun daga ba da mulkin kai, komai a subsidy muke ci, a subsidy muke ci. Wannan gwamnati da ta zo ita ce ta ga in za mu ci gaba da subsidy, har abada Najeriya ba za ta dawo yadda ake so ba, kuma za ta amsa sunanta ba. Wannan tsari na wannan shugaban ƙasa mai kyau ne, kawai dai abin da muke masa nasiha, duk abin da aka yi kuka to ya saurare shi, kuma a yi wani abu a kai da zai kawo zaman lafiya da fahimtar juna da ƙaunar juna. Ba maganar ƙarfi, ba maganar ba gudu ba ja da baya. Ai ba gudu ba ja da baya da shugaban ƙasa ya faɗa ba a maganar haraji ba ce, wani zancen ne sai ya shigo garin ya faɗi wancan zancen, sai haɗa da wannan sai ya faɗe shi. Amma haraji yanda aka tsaro, mu muna goyon baya. Patriotic Elders a Network for Peace and Justice in Nigeria tana goyon bayan shirin shugaban ƙasa, amma ba mu goyi bayan abin da zai kawo matsawa mutane ba, ba mu goyi bayan abin da zai zama na cewa wata ran shugaban ƙasa ya dawo wajen mutane su juya ma baya. Mu muna son komai ya tafi daidai, Najeriya ta tafi daidai, shugabanni su tafi daidai, talakawan ƙasa su tafi daidai. Na'am, sai mai na biyu.
To mu leƙa mu ga batun maganan cire tallafin man fetur da ya yi tun a ranar 23 ga watan Mayu shekarar 2029 ga watan Mayu shekarar 2023, wanda a yanzu shugaban ƙasa aka yi masa tambaya ya ce baya da na sani, duk da irin wahalan da aka shiga har yanzu ana ciki, mutane suna ji a jikinsu dalilin cire wannan tallafin man fetur ɗin. Dakta, bai zai iya cewa?
To Abdul, kafa ka ce ni dan kafa masu sauraron mu ce ni dan koren shugaban ƙasa ne.
Ai raka ko ya shiga tsakani ne ai.
Kuma shugaban Patriotic Elders. Mu ne abin da na ke faɗa. Amma a nan fahimta ta, da dala da ta yi mugun tashi, da fetur da ya mugun tashi. Eh, ba dama dala ta dawo kamar yadda take da. Eh, ba dama man fetur ya dawo kamar yadda yake da. Guda biyun nan su suke ɗauke da economy, wato tattalin arzikin ƙasa Najeriya, su biyun nan. A dole idan ba su daidaita da ainihin a ƙarfin economy ɗinmu yadda zai iya ɗauka ba, in ya yi yawa ba daɗi, in ya yi low ba daɗi. To tilas sai sun tallafo tattalin arzikin, sun daidaita shi da ya kamata su sai da naira, ya kamata su sai da dala, ya kamata su sayar da fetur. Gaskiya fetur ko a halin da ake ciki yanzu da bai kai naira dubun nan ba, wallahi ya yi tsada. Saboda haka muna goyon bayan gwamnati ta sasanta tattalin arzikin ƙasarta yadda za ta iya ɗora farashin mai inda jama'a za su ji sauƙi. Irin wato maimakon a ce kusan naira 1000, irin ɗin na ya dawo 600 ko 700, yadda dai zai zama economy ɗinmu ya yi daidai da abin, saboda kashe-kashen kuɗin kullum ƙaruwa suke na ƙasa. Idan babu irin wannan tallafin, in babu irin wannan tallafin ta ɓangaren man fetur, ta ɓangaren man fetur, ta ɓangaren dala, idan ba a sa tallafin gwamnati ba a ciki, to tattalin a gaba ɗaya tattalin arzikin ƙasa sai durƙushe irin ɗin nan, kamar kaga salle kawai lokaci guda ƙasa ta karye, ba za ta iya yin komai ba. Don ƙasa ta karye, In ƙasa ta karye, to fa shikenan, kafin ta dawo a ɗora ta ta tafi daidai, sai ta ɗauki shekaru a cikin wannan. Saboda haka a regret da ya ce zai yi, bai yi ba, bai yi nadama ba. Kawai dai abin da muke roƙonsa, mun san ƙoƙarin da yake yi, yake so ƙasarsa ta daidaita. To amma dai muna roƙonsa, man fetur ya yi mana tsada, a rage talakawa. Ba dala za su iya sauke ta ta dawo yadda ya kamata su sauke, ita ma ta yi mana tsada. In son samu ne a dawo da ita ƙasa da 1,000. Abin da nake gani kenan. Amma ni ma abin da ya ɗora ƙasarsa kai ban ga laifinsa ba, kawai dai in ya tashi ne sai ya ɗora jama'a su takura. Muna nema wa jama'a sauƙi, abin da muke nema kenan. Na gode.
A menene ra'ayin dakta dangane da guje-guje da ake na gasa da ake tsakanin kamfanin NNPCL da kuma matatar man Aliko Dangote na wajen saukar da farashin man fetur? Menene ra'ayin dakta a kai?
Dan baka manta ba, kwanaki na ɗora laifi akan mutum biyu. Na ɗora laifi akan Dangote, na ɗora laifi akan shugaban ƙasa. Ko na tuna ma laifin da na ɗora?
Lallai ina sane, kuma na san masu kallon mu suna sane da wannan furuci da kai.
Ko in tuna muku, ko in tuna musu?
To za ka ɗan yi shimfiɗa sai ka haɗa da wannan sabon.
To, nake gaya musu cewa NNPC ta shugaban ƙasa Tinubu ce. Duk wani wanda yake aiki a NNPC, amma ce ɗan Tinubu ne ma, domin ma'aikacin Najeriya ne. Kaga kenan da ma'aikatan da NNPC ɗin gaba ɗaya na Tinubu ne, mai girma shugaban ƙasa. Aliko Dangote shi ma a kaman ɗa ne a wajen Tinubu, tun da shi shugaban ƙasarmu ne. Ka gani? Ma'aikatan man Dangote, gidan abin nan ɗin mansa, shi ma tun da ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa yake, shi ma nasa ne. Kuma man da ake tonowa daga ƙasa, daga albarkacin ƙasa, shi ma duk yanzu a ƙarƙashin shugaban ƙasa yake. Kawai ya fito yadda zai raba rigima, a daina cece kucen nan, ya kawai ya ce kaza ni ya kamata a yi, ko NNPC ga nan da nake so, Aliko Dangote ga yanda nake so. Na san kun kafa abin nan naku don neman riba. To amma yanzu muna cikin wani situation cikin ƙasa, muna son mu fita daga wannan situation ɗin. Kai ni ne shugaban ƙasa, NNPC ga yanda zan dinga baku mai. Ni ne shugaban ƙasa, NNPC ga yanda zan ba Aliko Dangote mai. Saboda haka abin da nake so a sai da man nan 800, 700, duk shugaban ƙasa zai iya. Ko yanzu wannan ma ai kaga baki ya sa aka dawo da shi ƙasa da 1,000. Yanzu da aka dawo da shi ƙasa da 1,000, baka ji ƙasar ta yi shiru, komai ya tafi daidai ba? Kuma za ka ga wa'yansu wuraren mu a arewa, gidan man fetur ɗin da za ka ga layin mota, yanzu ba layin motocin, sai ga gidan man ma sun zaune sai hira suke yi, ba kwastoma. Ka gani? Saboda haka a mu ma da ya cire subsidy na man fetur, mu ma ran ya ɓaci, ba mu ji daɗi ba, mu jama'a sun takura, sun shiga wahala. Amma dai kullum muna kiransa da abin da ya ga ya sarƙe yana nema ya zama jayayya, ya shigo ya raba jayayya. Saboda haka yanzu wannan tsere-tseren man farashi da ake yi, wannan shugaban ƙasa kenan. Shi kuma Aliko Dangote, na yi masa turanci kalma irin tamu ta 'yan kasuwa. Idan misali, idan ɗan kasuwa yana kawo kwantena biyu, yana yin yadda ya ga dama, ko ba haka ba? Sai kuma wani yana kawo kwantena 20, shi ma ya daka tasa, a zo ana jayayya, rage farashi, kar ka rage farashi. Nake cewa Dangote arzikin da Allah ya masa, yadda ake yi a kori ɗan kasuwar da ake so a fidda shi ma da kasuwanci, sai ya sayar da man 800 800. NNPC in za su iya su ma su sayar haka, in ba za su iya ba ya kore su daga kasuwanci, tunda yana da man enough da zai iya ba Najeriya, ya kore su da kasuwanci. Amma shi Aliko sai ya tsaya sai a ta turka-turka, a yi magana naira 20, a yi magana naira 30, a ɗora man, a ɗora laifin akan dillalan mai. Shi Aliko zai iya kore ko wani ne ma shigo ma business ɗin baya so, yadda mafiyar ciniki yadda ake yi, sai ka sayar yadda mutum.
To wanda haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma yau kenan da ke samu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, muna kan ku tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz MOA daga jihar Kano da muke tare da shi ta manhajar Skype. An dan samu tangarɗa na sadarwa, amma ina ga kamar dakta ya dawo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To dakta ha yanzu kamar bai dawo ba, inda dai na'ura aka samu tangarɗa daga can na sadarwa. To tare da fatan dakta ya samu dawowa. To wanda haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar ma yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga dakta ya dawo, zai daura daga inda ya tsaya.
Mafiyar ciniki ba mafiya irin waccan ta da ta harbe harbe, a'a. No, mafiyar ciniki, idan ɗan kasuwa yana so ya kori 'yan kasuwa da kasuwanci, sai ya sa kayansa, farashin kayansa yanda duk mutumin da ya sai da wannan, in ya je ya dawo sau biyu ko sau uku, to ko abin da ya mallaka na jarinsa ya kusa narkewa. Shi sa na yi mamakin Dangote da yake bari har masu zuwa su siyo mai daga waje, a kawo mai mara kyau daga waje, su zo kuma suna jayayya da shi, suna neman su kawo sa masa ciwon kai. Ai ba wani abu zai ba, sai sun kawo man nasu sun ce 1,100, shi kuma ya ce nasa 900 900. Mu ga mutum ya sake koma ya siyo. In suka ce sun yarda 900 900, shi ya mai da nasa 700 700. Kawai na wata ɗaya ne ko wata biyu ya kore su daga business, sai ya zama filin sai shi kaɗai. To ya zama shi ma bai wannan ba. Amma alhamdulillah, yake ka san sauƙi daga Allah ne, kuma sauƙi kaɗan kaɗan yake zuwa. Allah ya ba shugaban ƙasa fikira da tunani, kawai ya gaya musu yadda yake so. Tun daga yanayin Kirsimeti na ƙoƙarin shigowa, kawai suna son wannan sarƙa-sarƙa ta tare da Kirsimeti, ƙasar ta ƙara rikicewa, a yi ta zagin shugabanni, a yi ta zagin Najeriya, a yi ta yayatawa a Najeriya. Kaga da ya sa baki, kuma wanda ya sa baki NNPC suka ji yadda ya faɗa, shi ma Aliko ya ji yadda ya faɗa, ya sauke man ƙas. Ai ka ji zancen mai, sai ka je ka tare da su yanzu a gidan man. In gidan mai da ake zargi ne ma suna ƙara wa mita kuɗi, sai ka je ka tare da su wannan sai hira suke, kuma masu chatting da waya suna ta chatting saboda ba mai sayan man ma, ga man nan ko ina. Kaga wannan rigima ta wuce. Saboda haka da ya ce bai nadama ba a ainihin cire subsidy, duk wanda ya san yadda gudanar da ƙasa take, shi ma zai ce eh, gaskiya ne, babu nadama. Amma ai da ya cire gaba ɗayan nan, mun yi kuka, kuma muna cikin yin kukar, aƙalla ba ƙasar ba, subsidy ɗin nan ko da ba za a cire shi duk ba, to irin kamar man nan da yake ɗari dubu a mai da shi 700. Don komai da ka sani, fiya wota wannan da za ka siya a kan mai yana 1,000 sai ka
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ku yi haƙuri, muna ta samun wato tangarɗa na na'ura, wato musamman daga wato sadarwa ta ɓangaren shi wato dakta, inda ana ta samun tangarɗa na sadarwa, amma na san nan ba da jimawa ba komai zai daidaita. Za ku ga mu tare da dakta kuma zai ɗaura daga inda ya tsaya. Masu kallon mu, kada kuma tare shirin na siyasar ma na zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa tare da Dr. Bature Abdulaziz MON daga jihar Kano ta manhajar Skype, inda yake mana fashin baki akan wasu muhimman bayanai a yake yin tsokaci dangane da jawabin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya a lokacin da yake gana da manema labarai a Iko da ke jihar birnin Lagos. To, dakta, tare da fatan dakta ya sake ya dawo. Na'am, to fili gare ka. Na'am.
Ba saboda haka da ya ce bai nadama ba, ba wata muguwar magana ya faɗa ba, amma inda take da mugunta mu a gunmu, mu 'yan ƙasa da muka shiga wahala. Yanzu nan ya daidaita abin yadda zai zama ta gefen gudanar da gwamnati ya tallafa masa, ta gefen gudanar da samun sauƙin talakawa ya samo musu sauƙi, shine kawai. Amma a haka zancen da ake yi, Haka zancen da ake maƙotanmu, amma bari na shiru nan kar su ki rage farashin man. Da sai na faɗi ya ake sai da mai a Kamaru, ya ake sai da shi a Benin, ya ake sai da shi a Nijar, ya ake sai da shi yanzu a Chadi. Amma bari na shiru nan kan na faɗa su hau kan wannan zancen, mu kawai dai a mana sauƙi.
To wannan haka yake. Menene ra'ayin dakta akan wannan turmutsitsi da ya faru har ya jawo asarar rayuka kusan mutum 60 a ƙasar nan, wadda shi shugaban ƙasa ya bayyana hakan da rashin tsari ne ya jawo wannan turmutsitsi da kuma ba da irin na shawarwarin? Ya faru a nan wato jihar, ya faru a nan birnin tarayya Abuja, ya faru a jihar Lagos, ya faru a jihar Ogun da wasu jihohi. Menene ra'ayin dakta akai?
To, ni ka san fahimta ta takan zo daban da ta mutane. Takan zo daban da ta mutane. Wato jarrabawa Allah ya kawo, Allah ya nufin kawo ta, sai ta zo. Sai ta zo. Saboda haka maganar dai masu rabar da abinci ko masu rabar da wani taimako a gaban nan, duk wanda ya san zai yi wannan, ya kyakkyawan shiri, ya kyakkyawan tsari da 'yan vigilante da police ainihin da DSS, ya zama na cewar ƙofar shigowa an inganta tsaro, ƙofar fita an inganta tsaro, yadda za a yi layi a ji a karɓi abin an inganta tsaro. Wanda ya fi shafa a baya, wannan abu ne wanda yake ya zo kawai sai dai a ɗauka ya wuce, a yi addu'ar duk wanda abin ya shafa Allah ya mayar masa da alheri. Duk wanda abin wannan rashin rayuka ya abu. Abdul, mutane ne sai cikin kafofin yada labarai su ta zuzu zance.
Na'am. Na'am.
Yanzu dan Allah dan Annabi, in kai za ka yi rabon nan, ka san za a tattake kaji 60 su mutu, da Allah ka yi?
Ko kaɗan ba za a fara ba.
Kaji wannan ba dai yanka su za a ci ba. A garin turmutsutsun tattake kaji 60, ai ba za a yi rabon ba.
Ko kaɗan.
Balle mutane, balle ɗan adam wanda ya tara shi da niyyar taimaka musu, kuma taimakon ya zama an samu kuskure.
To abinda ma wasu suna ganin cewa ba su gane ba, wannan fa tallafi da ake ta magana ba fa gwamnatin tarayya ba ne ko ta jiha ko ta karamar hukuma. Wasu majami'a ne suka ga ya dace su fitar, ko kuma akwai wannan shiri na tallafawa al'umma da suke duk shekara, kuma wannan taimako ba su ware a wannan musulmi da wanda yake ba musulmi ba, dukka aka haɗu aka yi ta ba da wannan. Kuma ta yi akwai tsarin da aka yi abun watakila ya zo ya fi ƙarfinsu, amma tunanin da wasu suke na cewa ana haka, wato misali sai dai a ce kawai an gagara samun wadata ko kuma wadata Najeriya da misali abubuwan abinci da dai makamantansu, wanda har ya kai ga mutane suna turmutsitsi zuwa wajen wato karɓan taimako ko sadaka ko makamancinsa a matsayin tallafi. Amma ko kaɗan ba za a iya jingina wannan turmutsetseniya a wani ɓangare ba wani abu ba. Amma ga dakta ya dawo. Na'am.
Saboda haka waɗanda suke maganganu akan wa'anda suka shirya wannan abu na alheri ya zama haka, ai ba su shirya da dan mutanen su mutu ba. Ni ne shugaban ƙasa, mutanen ma da aka kama sawa zan kawai ma jami'an tsaro su yi musu tambayoyi, mu ji meye manufarsu, mugunta ce ko alheri ne, taimako suka yi ni ko cutar da mutanen suka yi ni yayi. In dai na ji taimakon suka ci ni yayi, kawai sai ni shugaban ƙasa sai in bi wata hanyar da zan ɗan farantawa wanda suka mutu iyalansu, wanda suka ji ciwo kula su. Ni ne abin da zan yi kenan. Yanzu misali, duk abin da ka sani ake ƙoƙari a kansa a nan Najeriya na tamu, babu kamar tsaro. Bari in gaya maka, wallahi tallahi ko masu sukan jami'an tsaro sun san jami'an tsaron nan suna aiki 90%, amma idan za su yi magana sai ka ji sun soke su kamar ba a tsaron. Yanzu jami'an tsaro in suna wani ƙoƙari aka samu kuskure, aka samu ɓanna, shikenan kuma sai a ce su da sakaci ne. Ai ba sakaci ba ne, abu zuwa yake a rayuwa. Saboda haka ni dai kawai kiran da nake gwamnati, shi waɗanda suka rasa rayukansu, shi wa iyalinsu kulawa ta kirki, waɗanda kuma suka ji ciwo su ma musu kulawa ta kirki. Kuma gwamnati ta ba da tsari Da duk wani taron da za a yi, inda ya kai na mutum 200, ga yadda za a gudanar da shi a gaban nan. Idan mutum aka ce ga za a yi, sai ya taɓa police, ya taɓa civil defense, ya taɓa yan vigilant, aka ce ga tsarin da zai bi, ya ƙi bi, in aka samu wannan mutuwa, to kaga ƙin bi abin da aka sha ba ce zai yi yaƙi da ya yi da ba za su samu ba kaji.
To baya ga wannan, Dakta, mu kalli rikicin da yake cikin tsakanin ƙungiyar wato a ci gaban tattalin arzikin yammacin Afirka tare da waɗannan 'ya'ya nata da suka balle daga cikinta har ma suka kafa tasu ƙungiyar, ƙasar Mali, Niger da Burkina Faso. Waɗannan ƙasashe an yi ta kai wato ruwa rana tsakani hata da wasu takunkumai waɗanda aka sanya musu, wanda da ƙarshe dai aka janye su, wanda zuwa yanzu ita ma ƙungiyar tana ta ƙoƙarin cewa ta rarrashe su ta dawo da su, inda ta sanya shugaban wato a ƙasar Senegal a matsayin mai shiga tsakani. Duk da wannan wato abun har yanzu dai kwalliya bata iya biyan kuɗin sabulu ba. Ƙarshe ma dai sai aka ga cewa sun fito sun ce su fa sun iya matakin da suka iya ɗauka kenan na cewar sun riga sun fita daga cikin wannan ƙungiya saboda babu wani ci gaba. A 'yan kwanakin nan an samu cece kuce tsakanin ita ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar, wanda a da mun san cewa akwai kyakkyawan dangantaka, akwai cinikayya, akwai auratayya. A wani lokacin ma kakan da wahala ka iya bambance ɗan Najeriya da ɗan ƙasar Nijar saboda irin mu'amala da ya shiga tsakanin su. Amma a kwanakin ba sai aka jo Nijar tana zargin Najeriya da mata wata maƙarƙashiya na taimakawa wajen kai musu wato wasu hare-hare, wanda Najeriya ta yi gwancakali da wannan batun wannan zargi, amma da gefe guda ta jajanta musu. Yanzu kuma kwatsam sai a ga cewar ita ƙasar Nijar ta kira wato jakadanta da cewar ya koma. Shin a yanzu menene matsaya, musamman ma yankin arewacin Najeriya da tafi kusanci da ita ƙasar Nijar, wanda abin da ya shafi Nijar ya shafi arewacin Najeriya, abin da ya shafi arewacin Najeriya zai iya shafan Nijar, kasancewarsu sun haɗa wato iyakokin ƙasa?
To ina dai kira da kai zuciya nesa. Kira bai kamata a ce abin an bar shi ya lalace don ƙoƙarin wato farfagandar zama kan mulki ba. Ɗan gajeren tarihi da za a koma baya, Alhaji, shekara 200 kafin Turawa su zo, al'umma ne tun daga Gaya, Zabarmawa a Nijar, a tsallaken can, Zabarmawa a tsallaken nan. Sakkwatawa aka yo gaba, Sakkwatawa da Kabawa da Zamfarawa a tsallaken nan, su ma can a tsallaken abin da ya shafi Kwanne da sauransu, su ma can wayannan mutane. In ka gangaro ka taho ƙasa ga zuwa Maraɗi, ga Katsinan Maraɗi, shi sunan ma a sarkin Katsina, Katsinan Maraɗi. Kuma amma asalin sarauta ma ta Katsinan Najeriya ce. To da Katsinawan Nijar da Katsinawan Najeriya da ka yi gaba da mutanen Zindar da suke da irin kalmarsu ta Hausa, duk da dai bare bari sun fi yawa a can, amma dai kalmarsu ta Hausa, wato in ka je Daura, irin kalmarsu ta Hausa za ka ji. In ka zo Kazaure, irin kalmarsu ta Hausa za ka ji. Idan ka tafi Gumel, irin kafa kalmarsu ta Hausa za ka ji. Idan ka yi gabar ka tafi can wajen su Difa, gaba ɗaya Najeriya da Yobe da Yobe da
Can wajajen masu Mai Gatari kenan, ko kuma Gashuwa ko 'Yan Guru.
Da Yobe, Yobe State da Borno State. Mutane yadda yake da duk a ɓangaren Najeriya suke, da kuma Difuwan ma ta Najeriya, da kuma Difuwa can Nijar, bare-baren can. Idan ka bare-baren gaba ɗaya da na can da na nan shekara 200 wadda suke a Najeriya a yau daga Bature ya zo ya tsaga, kashi 70 ne a cikin, in ka haɗa wannan jihohin da na faɗa, kashi 70 ne a cikin 100 na yawan al'ummar Hausawa ko na yawan al'ummar waɗanda muka haɗa dangantaka da su shekara 200 har zuwa yau. Da Bature ya zo ya yanka, Abin da ya yanka, waɗanda suke Najeriya wajen kashi 70 ne ko kashi 60 a Najeriya. Da ma ya yanka ɗin, wanda suke can ba su fi kashi 40 ba. To kashi 40 ɗin ma na tabbatar maka da yau da gobe, ba a wannan lokacin da ake bayan an samu mulkin kai zuwa yanzu, ina tabbatar maka mutumin da yake da asali da Nijar yanzu yake a Najeriya, wallahi wancan kashi 40 ɗin ma kashi 10 ta dawo Najeriya. Kuma Najeriya nan da ta dawo, ba za ka iya gane ɗan Nijar da ɗan Najeriya ba. Bazabarme ne wannan ma, wannan Bazabarme, Basakkwace ne wannan ma Basakkwace, Bakatsine ne wannan ma Bakatsine. Ka gani? Mutumin Zinder ne wannan, mutumin Daura ne, mutumin Borno ne wannan, mutumin Diffa ne ko mutumin Zinder ne. Ina za ka raba daga nan, tun daga iyakar Benin har iyakar tafkin Chadi ake a haɗe. To me zai sa ya zamana cewar a ido ya rufe a dinga maganganun da ba su kamata ba? Ina kiran Nijar da murya mai kyau da ladabi da biyayya, a kar su manta, kar su manta wa'ancan mutanen da suke ganin sun ƙulla alaƙa da su, Benin ta Sékou Touré, Ahmad Sékou Touré, da Mali ta Modibo Keïta a da Nijar ta wannan Hamani Diori, da arewacin Najeriya ta su Premier su Sir Abubakar Tafawa Balewa. Kar su manta wa'ancan mutanen babu wani abin da za su yi musu. Wayannan ƙasashe uku, amfaninta da Najeriya ya fi wayancan ƙasashe uku ne za ta amfane su.
Ƙwarai da gaske.
Idan aka ce an samu saɓani har wacce zai zama ba a shirya ba, kar ka manta Benin ba za ta ba ni wannan ƙofa ba domin tana ECOWAS. Najeriya ba za ta ba Nijar ƙofa ba don tana ECOWAS. Haka Togo, haka Ghana. Ba za ta ba, haka Cote d'Ivoire ba za su ba Nijar ba. Kaga Nijar ta dawo ƙarshen buhu ko ƙarshen jaka can ciki. Yaushe za a ɗauko abu daga Gini a taho Nijar, a wuce Mali a taho Nijar? 'Yan tawaye sun fi kashi 40 a hanyar kowace ƙasa da 'yan tawayenta a zo Nijar. Saboda Nijar da Najeriya yadda Allah ya yi su, kada a dinga maganganu miyagu, kada a dinga maganganun ɓatawa. Tunda Allah ya halicce mu tare, mulki ne da Allah ya sa ya so su ECOWAS a su bar su da yadda suka yi juyin mulkin nasu, amma su shata kamata su dawo akan mulkin demokuraɗiyyar ɗin da ake so. Su shata lokaci wurin da suke so sai sun kintsa ƙasa, sun ɗora ta akan layi da suke so wanda Faransa ta ɓata musu, ya zama na cewar su ba da lokaci a ba to mu ba wata 6 ba, ba mu shekara za mu shirya zaɓe, a yi zaɓe, muka yi zaɓe na farar hula za mu dawo ECOWAS, mun yi alkawarin za mu dawo ECOWAS, sai a zauna lafiya. Kaga ba wata 6 aka ba su don kada a sami, wata 6 aka ba su don kada a su sun yanke nan an yanke gabaki ɗaya a sa jama'a a wahala. Ka gani, gaba ɗaya sa jama'a a wahala. Saboda haka muna magana, muna kira shugabannin Nijar, ku yi haƙuri, Najeriya taku ce, Najeriya taku ce. Tunda mu 'yan Najeriya, 'yan arewa, kashi 80 na 'yan arewacin Najeriya ba sa son a yi wani rigima da Nijar. Kuma tun da abin da 'yan arewacin Najeriya ba sa son a yi rigima da Nijar, saboda haka shugabanninmu suna duba in suka yi magana 'yan arewa, duk wanda ya zo zaɓe fa ba zai ci zaɓen ba. Saboda haka dole ne za a yi wa Nijar sassauci da kula ko wannan wata 6n da aka ƙara. Wallahi tallahi ka ji na gaya ma, ba don wayancan ba ne, Allah dan Nijar ne dangantakarsa da Najeriya. Ma'ana dan su duba su ga me ya kamata a yi magana da zai zama an abu. Amma bai kamata ba a kirawo wannan mata ambassador a yi mata tatas. Wallahi ina kallon bidiyon nan, na san dai yara ne masu haɗa-haɗan magana suka haɗa, amma wallahi matan nan sai da ne ina ma Allah ya sa matan nan ba ta jin Hausa kuma ba ta jin Faransanci. Maganganun da mutumin nan ya faɗa a kan Najeriya, a kan shugabannin Najeriya, ai bai kyau ba, bai daɗi ba. Bai kamata irin wannan maganganun su dinga abun nan ba. Najeriya ba za ta taɓa ƙulla wani abu Da zai cutar da Nijar ba. Mu 'yan arewa muna ganin duk abin da zai zo wanda zai cutar da Nijar ba za a yarda ba. Amma gudun hijira, dan wani ɗan Nijar ya gudun hijira ya dawo Najeriya, ai kamar mutum ne a daga gidansa a matsa masa ya fito ya gudo ya dawo gidan ubansa ko gidan wansa, dole ya bashi mafaka. Su da kansu da suke kai da wani abu zai dame su in suka shigo Najeriya, ai gidan 'yan uwansu ne, gidansu ne, za a iya karɓar su. Amma dai kawai abin da nake kiran Najeriya, in waɗanda suka shigo gudun hijira suna yawan maganganu akan Nijar, Najeriya ta sa ido ta hana su. Kawai illa iyaka gudun hijira suka zo, a ba su kariyar da suke so, a ba su taimakon da suke so kafin Allah ya kawo ƙasar su daidai. Amma wayannan zafafan maganganu waɗanda suka tayar a yanzu suna daga kaman kai ne kana da makoci, kaman wani ne, barin kwatanta da wani ko ma kaman wani ne yana da makoci, ya saki matarsa, makocin ya aure.
A lalle dakta, wannan misali
Ka ga ba gwada da kai ba.
Na ƙwarai da gaske.
Da tajiri na da ce wannan dattijo da suka watsar da ni, suka watsar da Faransa, suka jefar da Faransa, suka ce ƙasa ƙauna. Ita kuma Faransa da yake gaban ƙasa ce munafukan ƙasa, sai ta zo ta kwakumi Najeriya. To Alhaji, da matsiyaci ya kwakume ka da mai arziki ya kwakume ka, wanne ka fi so? Mai arziki ya kwakume ka.
Gaskiya ne.
Saboda irin gwaninta ma da ba ta yi a can sai take so ta zo ta yi ta yinta a Najeriya. Duk da haka dai shugaban Najeriya kar su sake. Faransa wata irin ƙasa ce. Ƙasashen da suka kewaye Najeriya duk harshen Faransa suke yi. To duk gaba ɗaya tana taya su kishi, tana taya su kishi. Dan me ba matsayinsu ba zai wuce na Najeriya ba? Dan me matakin da suke kai Najeriya take kai, dan me ba ƙasashen Faransa ba ne? To amma yanzu tunda sun ƙi ta hada Chad a ciki, to yanzu Najeriya ce za ta sha garaɓasa, za ta sha romo na Faransa. To wancan zance da na kwatanta, makoci ne ya saki matarsa, wani makoci ashe bai san tana da amfani ba sai da makocinsa ya aure ta. To ka san zance sai ai kamar ya ce da masa da kayansa.
Lallai kaga da ɗan jarida da an ta faɗa a gidan rediyo kenan ai. Na to dakta, bari mu je mu tambaya na kusa da na ƙarshe. A yau Laraba 25 ga watan Disamban shekarar 2024, wanda ya zamo kowace rana a irin wannan rana ta rana 25 ake gudanar da bukukuwan wato Kirsimeti a faɗin duniya. Dakta, 'yan uwa da abokan arziki suna gudanar da bukukuwan Kirsimeti a faɗin duniya a yau. Me dakta zai iya cewa?
To ni abin da zan ce, ina taya su murna, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuma ina kira 'yan Najeriya gaba ɗaya mu ƙara dawowa da zama irin namu na da. Mu musulmin Najeriya, kar mu ce don wani na addini za a ɗauki zafi da shi. Addinin musulunci za ka ga mutum gashi da ilimi amma kuma bai fahimci addinin ba. Ba faɗa ne tsakaninmu da Kiristoci ba. Tsakaninmu da Kiristoci kawai mun fi son Najeriya ta zama gaba ɗaya ta musulmi. Mun fi son ya zama duk shugaban da za a sai musulmi. Amma tun daga yadda Allah ya yi Najeriya, to kai ya za ka yi da ita? Kuma ga yadda Allah ya faɗa da kansa, Allah ya faɗa ya ce shi ya rarraba duniya ta zama yadda take da a fahimci juna. Allah da kansa ya ce shi ya yi yare, yare wato kaman kalmar Hausa da ba taka ba. Ya ce Allah ya ce shi ya yi su masu ɗimbin yawa a duniya don kowa ya fahimci kowa. Kaga misali, yanzu da kaga Ibo, kaga ai ka san Ibo ne, da kaga Bahaushe, to Allah ya ce hakan yayi dan wayannan su fahimci wayannan, dan wayannan su fahimci wayannan. Kuma ma'amala ta shugabancin ƙasa ma, ku yi ƙoƙari musulmi, kar wani ya zama shugaban ƙasa sai naku. Amma fa in wani ba naku ba ya zama shugaban ƙasar, sai ku bi kamar yadda za ku bi musulmin, kuma ku ba shi goyon baya ya gina ƙasa. Idan bai yi abin kirki ba, zaɓe ya zo, kar a zaɓe shi. Saboda haka kar a ce 'yan siyasa Da suke raba kan addinai da Kirista da Musulmi, babu faɗa, babu faɗa a ciki. Kaga misali, addinin Musulunci ya yarda akwai irin da ake cewa abincinsu naku ne, abincinku nasu ne, an halatta muku ku ci abincinsu su ci naku. A Ƙur'ani fa aka faɗa fa, ka gani ko? Kuma aka ce an ma yarda Musulmi ka iya auren mace Kirista, an ma yarda duk abin nan da aka faɗa da shauran wurare a cikin Ƙur'ani. Amma wanda suka san Ƙur'anin sai su zo su juya su ɓatar da kan mutane, su cusa wa jahilai jayayya da tashin hankali da fitina da buge-buge da sare-sare, yadda zai zama na cewar ba a fahimci juna ba. Duk kuwa abin da suke buƙata, wai idan an tashi zaɓe Musulmi kai zaɓi Kirista, ko wai idan an tashi zaɓe Kirista kai zaɓi Musulmi. Duk irinsu ne 'yan siyasa mu manya. Wani sakataren gwamnati Babachir Lawal, ka ji abin da yake cewa idan an yi musulun musulun, sai ka ce shi ba so yake wata ya zama shugaban Najeriya ba. Yake cewa sai an ga to jahilai ne a cikin addinin. In ba jahili a cikin addini ba, babu faɗa. A Ƙur'ani akwai wurin da Allah yake cewa waɗanda suke zazzafan ƙiyayya, wanda suke zazzafan ƙiyayya Yahudawa ne da Majusawa, wato masu irin kaman Buda ɗin nan, irin su shi abin Chinese ɗin nan, addinin su irin na Indian nan. A gani wani sai kaga maciji ma yake bautawa, amma shi a ganin sa macijin ma ya fi Allah. To irin wannan na aka ce su suka fi ƙiyayya da Musulmi, ba dan koyo ba, dan Musulmi ne su, dan sun ce abu Allah, Allah ɗaya ne. Qur'ani sake dawowa ya ce in kuma kana neman waɗanda suke da soyayya da ƙauna ta kusa-kusa a ainihin da Musulmi da Musulunci, ya faɗa Nasarawa. In aka ce Nasara to Kiristan ne. Duk mai ilimi ya shi na wannan magana da na faɗa ya ma fi ni sanin abin da aka faɗa a Ƙur'ani. Amma jahili da shi bai fahimci addinin ba, jahilin fahimta, dan wani za ga da ilimin ya jahilci ilimin, ya jahilci rayuwa. Wani kuma za ka gan shi da ilimin amma fitinanne ne, shaidani ne, sai ya take ya rufe ya ta haɗa faɗa. Saboda haka a maganar a Christmas, kowa tare ya taya su murna. Tsakaninmu ba faɗa ba ne, tsakaninmu ba faɗa ba ne. Ba dan ba wa'azi ka kira ni ko ba tarihin ba. To cewa mutanen
To masu kallon mu, shirin siyasar ma'aikin da ke zuwa kai tsaye, na ji kamar ba kwa jin dakta, kamar muryar nasa ya yi ƙasa. Tare da fata dakta yana tare da mu. Na'am, to bismillah, ci gaba.
Da Madina ta wa mutanen manzon Allah zafi da cutarwa da wulakantarwa da komai da komai. Ina ya tura su? Sai ya tura su Habasha.
Habasha.
Habashan nan sannan ita take mulkin Yaman, ita ce take mulkin kuma Habasha, sannan duk duniya komai a haɗe yake. Da ya tura su can, ainihin suka je suka same shi, shi ne ko yanzu a Afirka, Habashi su suka fi ko'ina ilimin addinin Kirista, in ba dan addinan nasu rarrabuwa ake ba. A taƙaice su suka soke mutanen manzan Allah. Aka biyo aka ce su ba da mutanen na a koma da su, ai ba wani abu suka yi ba, zazzagin gumakanmu suke yi. Suka ce, to ya suke faɗa suna zagi? Mutumin ya zo da hamayya sai ce a'a, faɗa mana ya suke faɗa. Sai da gama bayanin sa kaf, sai ya tambayi Musulmi, to ku me kuke cewa wajen abin? Su suka ce a mu ba wani abu ka ce ba, a ce muka yi Allah ɗaya ne, ba wanda za a bauta sai Allah, ba mai kashewa, ba mai rayawa, ba mai bayarwa, ba mai hana sai Allah. Abin da muka ce masu kenan. A cikin Qur'ani ake faɗa. Lokacin da suka ji wannan maganganu na wakilan manzon Allah, shugaban ƙasa lokacin fashewa ya da kuka, ya ce ya ji abin da a ƙur'anin littafin ya zo da su, ya ji abin da fiye ma da abin da littafin ya zo da su na gaskiya. Gaba ɗaya majalisar sarki ta fashe, kowa sai hawaye yake. To shi yasa muke kira ga malamai, kar ku yi ta tufka fitina. Malaman addinin Musulunci, malaman addinin Kirista, abin ba na faɗa ba ne. A wajen da za a yi jayayya, In an zo zaɓe, kowa ya ƙoƙari a zaɓi nasa. Wanda ya riga ya ci, shi kenan, a yi a zauna lafiya. Waɗansu da yawa masu shekaru sun san zaman da ake yi a musamman a Kiristocin Arewa da Musulmin Arewa. To ya kamata mu koma kan irin wannan, mu koma kan koyarwa addinin Musulunci, mu koma kan kishin ƙasa, mu koma kan haɗa kan ƙasa gu ɗaya. Babu mai
To a dakta, a gurguje, saura mana bai wuce minti wato 4 ba. Dakta, menene sakonka zuwa ga 'yan Najeriya da kuma shugabanni, musamman ma mahukunta?
To sako na ga 'yan Najeriya, a bari fara da manyan tukunna, shugabanni na ƙasa. Wannan ƙungiya ta Patriotic Elders tana yaba ƙoƙarin shugaban ƙasa, domin in an yi kuka ina sauraron kukan, kuma yana yin wani abu don ya shafa irin hawayen mutane. Muna roƙonsa ya yadda ɗin nan aka san shi mai sauraren kuka ne, to sauraron kuka da abin da zai mu mana kunci a 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, a rage mana shi. Ba mu ce an cire komai rayuwa ta koma kamar da da ake ba. To ai mu ma da muka zo, in iyayenmu suna da labarin anini ko suna labarin abin da za a siya da anini, ai mamaki muke. Saboda haka dole rayuwar tafiya take. Ba mu ce sai an cire duk ba, amma dai abin da muke kuka ya mana tsanani, ko abin da aka kawo majalisa a ainihin aka sa abu ya tsauri ya wahala, ko kuma a'a wani abu wanda aka kawo shi a na kamar su irin budget ɗin nan, aka ga wurin da ya kamata a sa ƙarfi, ku ɗauki ƙarfin nan ku kula. Bari in dawo wajen mu mutanen ƙasa, an ƙasa, wato da ƙarya da ƙarerayi, mu cire su wajen gina ƙasarmu. Kun da wayannan ƙasarmu ba za ta gina ba. Ƙarya da ƙarerayi tana fitowa daga sheɗan. Ƙarya da ƙarerayi tana fitowa ga neman mulki. Mutum yadda zai ko da zai faɗi maganar da ta wargaza ƙasar tasa ga baki ɗaya, shi dan dai ya samu mulkin nan, shi ba ruwansa da ƙasar ma, ba ma ƙasar ya damu da ita ba. To mu jama'a, daina ƙaryace-ƙaryace, daina maganganu marasa tsari da ba su taimaki ƙasarmu ba, kuma ba za su taimake mu ba. Wannan shugaban ƙasa da yake kai yake cewa a bashi lokaci, a bashi lokaci. In ya yi abin kirki, in ya dawo a zaɓe shi. In bai yi abin kirki ba, in ya dawo a san yadda za a yi da shi. Shi ne wannan abin nan a Patriotic Elders.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, muna taya abokan aiki da 'yan uwa da abokan arziki a dukkanin faɗin duniya na bukukuwa da ake ta gudanarwa. Muna fata Allah ya taimaka mana, tare da fatan za a dinga kiyayewa, musamman a wuraren kai ziyara. Mun san wannan rana lokaci ne wanda ake amfani da shi a kai ziyara ma 'yan uwa da abokan arziki. Akan zauna a dangi, a zauna a tattauna wasu matsaloli, akan je a ma'ana dai yakan ba wa mutum dama ya yi tunanin abin da ya faru tun daga watan Janairu har zuwa Disamban bana da dai makamantansu, riba aka samu ko kuma akasin haka. Muna fata Allah Subhanahu wataala ya maimaita mana na baɗin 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 baɗaɗa. Haka ne yake. To a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah sannan na shirya na kuma gabatar, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu tara da ku idan wani makon ya kai, idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.